أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى اللهم وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka. Barka da sake saduwa da mu a cikin shirinmu na Tilawa Online TV. Shiri ne da yake kawo muku abubuwa wanda suke inganta rayuwa da addini da kuma abubuwan da suka shafi lafiyar ta jikunanmu. Ga masu neman ƙarin bayani akan abin da muke, za su tuntuɓe mu daga ƙarfe 10 na safe zuwa ƙarfe 6 na yamma. ‘Yan uwa, a yi haƙuri, a ci gaba da yi mana uzuri. Allah ya sa mu dace. A ci gaba da kawo muku fa'idoji da magunguna ta hanyar bincike da kuma nazari da kuma wato ƙarin ilimi ga malamanmu ta yadda muke amfanar da al'umma. Muna roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala da mu da su da ku ya tara mu a cikin ladan, da wanda ya isar da saƙon, da wanda ya ji, da wanda ya isar, kai har da wanda ya aikata. Amin summa amin. Matsala ce za mu iya kiranta ta ƙurajen fuska, ɗaya kenan, ko pimples biyu kenan, ko gishirin fuska, gishirin fuska, ko kuma mutumin da ta yi ko mace da ta yi amfani da wasu mayamayai musamman na ƙara haske, sai ya zamanto ta yi amfani da man bai karɓe ta ba, sai ya sa fuskar tata ta zama kokuru kokuru kokuru. Eh, wajen neman ƙiba aka nemo rama. Wata kuma idan ta yi amfani da waɗannan mayuka za ta haifar musu da wasu irin ƙuraje kamar ana jan zare, duk inda ta sosa kamar an mata bulala, sai ya zamanto ga ta da asalin farinta da Allah ya mata, ta je neman wani farin, sai ya zamanto ita ba farar ba, ba baƙa ba, ba wankan tarwaɗa ba, sai fuskar ta yi wani iri. Ko kuma rana, mutumin da ya yi wata tafiya wanda yanayin ƙasar shi da inda ya je ba ɗaya ba ne, to wasu za ga sun dawo da fuskar ta yi baƙi ko kuma ta yi me ake kiran shi gishiri gishiri, da irin hancin nan da nan za ga duk gishiri gishiri haka. To wannan haɗin in aka yi shi zai taimaka matuƙa gaya. Ga kuma su matan da iyaye dangin nono masu su ƙara wato hasken jiki ta ɓangaren magani nagartacce, amma fa a sani duk yadda za ka yi wannan haɗin ka tabbatar akwai ɗaya daga cikin abubuwan da muka lissafa ya faru da kai ko ya faru da ke. Wani haɗin mace za ta yi, namiji zai yi. Sai dai idan ka ɗauke shi ka ce za ka ci gaba da amfani da shi domin ka ga ya gyara maka skin ɗinka, to za a dawo gidan jiya. Abin da ake gudu a waɗannan mayamayan in kuka sake to zai faru. Shi ana kau da duk wani datti ne na fuska. Duk wani dattin fuska za ki kau da shi. Ga wanda suka yi wannan bleaching ɗin sai ya zamanto nan ya yi baƙi-baƙi, nan ya yi baƙi, duk wata gaɓa ta yi baƙi, to za ki iya amfani da wannan haɗin ki goge, ki riƙa goga. In Allah ya yarda wannan baƙin zai tafi kuma gurin zai dawo asalin yadda yake. Haɗi ne mai mahimmanci mai kyau. Ga yadda za a yi amfani da shi. Kun san Colgate yana nan ana wankin baki da shi, makilin ne. Bari in nuna muku. Wannan shine Colgate. To shi za a samu. Shi ne ainihin kayan haɗin. Idan aka samu wannan Colgate, za a samu a matsa shi kamar yadda ake matsa wato makilin a jikin brush ya ɗan yi yawa. To haka za a matsa shi a cikin wani abin da ka samu, ko roba ko wani abu dai wanda za a iya damawa. Ɗaya kenan. Sai a samu lemun tsami. Lemun tsami ƙanana sai a yanka, sai a matse rabi ya isa. In dai iya fuska ne, ba da hannuwa ba, in dai iya shacin fuska ne, to wannan rabin lemun tsamin da kika matsa ko ka matsa.
a cikin wannan Colgate ɗin ya isa. Sai a dama shi, a dama shi, a dama shi. So ana so ka ɗan samu ruwan ɗumi ko ki samu ruwan ɗumi cokali ɗaya babba, sai ki haɗa a cikin wannan Colgate da wannan ruwan lemun tsami, sai a dama shi sosai. Sai ki samo auduga ko wani abu mai taushi wanda za ki riƙa goggogawa a fuska ko'ina. Haka za ki gama gogawa, ki goga, ki goga, ki goga, ko ka goga, ka goga, sai ka bar shi ko kuma ki bar shi. Duk inda ya kai ya'ani minti 15, sai a je a samu ruwan ɗumi, sai a wanke, sai a goge. Haɗi na farko kenan. Haɗi na biyu, shi dai wannan Colgate ɗin za a iya ɗaukar shi a zuba shi kamar yadda na ce, sai a samu tumatir, sai a yanka tumatir ɗin. To shi tumatir ɗin za a sami mai ɗan girma, ba ƙarami ba. To aka sami mai ɗan girman, za a yanka shi duka, za a matse shi ruwan gaba ɗaya a cikin wannan Colgate ɗin. Shi wannan ruwan tumatir baya buƙatar ruwan ɗumi, shi ruwan shi kawai da aka dama da Colgate ya wadatar. To shi ma haka kazalika, in aka dama shi, aka dama shi, za a riƙa ɗiba ana dangwala, ana goge fuska da shi ko'ina. Idan hannuwa ne a goge, in nan ne a goge, in can wajen ƙafa ne, yatsun ƙafa, duk a goge. Idan aka goggoga, aka goggoga, ya minti 15, nan ma sai a samu ruwan ɗumi, sai a goge, a goge, a wanke. Duk wanda suke fama da irin wannan matsalolin da na lissafa, to za su ci gaba da yin wannan aƙalla tsawon sati 2, kwana 14. Idan wanda ya tafiya ne ya sha rana, ko wasu ƙuraje ne suka feso ko wani abu, to in suka ɓace suka tafi, shi kenan, a bari. Amma ga wanda suka shafa mayamayai wanda suke canza jiki, in suka yi sati 2 za su ba da kamar kwana 10 ko sati ɗaya ba su yi ba. Yadda suka ga yanayin ainihin jikin ya dawo, shi kenan, labas. Idan kuma aka ga da saura, za a iya ci gaba. So muna fatan za ku gwada. Idan an gwada an ga yayi, a sanar da al'umma annabi duk inda suke, su ma su gwada. Muna muku fatan alkhairi. Kada manta da subscribe da sharing da comment da danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu mun ɗora. Muna muku fatan alkhairi mutanen duniya, muna ganin saƙonni naku har kullum. Shu'aibu Ibrahim Akarami, ma'assalam.